Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, marhaban da zuwa, amarya.
Marhaban ya fi daɗi a bakin angwaye.
Gaskiya na ina jiran wannan ranar dabba ƙaramin wahala na sha ba.
Ai na fi ka shan wahala, kawai daurewa ne saboda na san laifin ka ne.
To ake so in yi? Yanzu na ji na gani sai rasa sarauniyar mata kawai saboda rashin kuɗi.
Sau nawa ka kira Sakina sarauniyar mata?
Amma dai na kira ta, amma wannan karan yanzu ba ke nake kira sarauniyar mata ba.
Kafin lokaci na ya ƙare wata ta shigo ta yi ko?
A'a, ai daga ke maganar wata ma ya ƙare. Babu zancen wata. Kin gane ai? Kin ga Allah kake bata lokacin da irin wannan zantukan. Tashi mu shiga ɗaki. Ina fata da ki rufe ƙofa.
Ina ni ina rufe ƙofa, ina nan ina zumuɗin ganin ka, tuwa ma zai shigo. Ai babu.
Ni ce zan shigo. Yanzu ko a tunaninku ni za ku yi wa wannan taku? Ke a tunaninki za ki munafurce ni ne ban gane ba? In ban da ma ku daƙiƙai ne. Za ku koma gefe guda ku je ku yi magana? Bayan ɗan lokuta ki ce min za ki je anguwa?
Ke Sakina, biki isa ki riƙe min cin kashin da ke garawa saboda kina ganin ina kau da kai in ƙyale ki ba. Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ni za ka daga Ahmad? To wallahi ko da ka ga bala'in da baka taba ganin irinsa ba wallahi.
To duka ko wallahi kamar na miki na gama ne idan ki fitar daga gidan nan ba.
Wallahi ba zan fita ba. Ba zan fita ba sai na gaya wa duk mutanen anguwan nan. Sai na gaya mutanen anguwan nan halin da ake ciki. Sa'annan kuma na wuce gidan rediyo. Na je na faɗa kowa ya sani. Daga nan na wuce kotu. Na je na kai ƙaranka. Ke kuma na ɗauke ki. Na baki amana, na riƙe ki hannu bibbiyu. Ashe yaudara ta kike yi. Bakin ku ɗaya da munafikin mijinki.
Babu wata amarya da za ta iya zama satin ta biyu bata ji kanta a matsayin amarya ba. Wai dan kawai ta taya uwar gidanta wanda ta hargitsa mata taron bikinta, ba zai yiwu ba.
Ai kuwa kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan. Sa'annan na hargitsa anguwan nan gabaki ɗaya. Har yaro da yake goye sai ya san abin da kuka min ba kuma adalci ba.
A garin hargitsa hargitsanki sai kin je kin hargitso kin tasan min da haukana. Saboda idan haukana ya tashi sai na hargitsa duk wani tarihin haukanki na rayuwanki. Saboda ni tura kaɗan ake min na kai bango. Idan na sake na kai bango, wallahi wallahi akwai babban matsala in gaya miki.
Okay, haka ne? To shikenan, zan tura ki na kai ki jikin bango har sai bangon ya tsage, sai na ga kalan naki hauka.
Idan kika ga kalan nawa haukan ba zai iya ɗaukan haukanki ko da na minti ɗaya ba, saboda na fi ki.
Ok, to shikenan, bari na tara muku mutanen anguwa.
Ha. To in kin tara sai me? Ki tara al'umman unguwan su zo mana. Kowa ya san sai da aka tara jama'a kafin aka ɗaura mana aure ni da shi. Kowa ya sani ba iskanci muke yi ba.
Amma ai ba a san cewa da kuɗi na aka auro ki ba. Yanzu sai na faɗa wa duniya da kuɗi na aka aure ki.
To menene in duniya ta san cewa da kuɗin ki aka aure ta? Menene? Wace riba za ki ci in kika yi haka?
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba. Yaho!
Me haka? Dan Allah ki haƙuri. Nabila, ki haƙuri ki zo mu je gida. Mu zauna mu sassanta.
Au, saboda ta yi ihu shi sa ka ji tsoro.
Eh haka. Wannan wata irin masifa ce.
Masifa? Ga masifa nan a tsaye, ai masifa yana tattare da wannan matar taka. Ni ƙoƙari nake nemo maka yanci sannan in nemo kaina yanci a wajenta.
Wani irin yanci? Kina son tara wa mutane jama'a?
Ba gwara jama'an annabin su shigo ba, ai gwara jama'an unguwa su shigo su taimaka su farmar da wannan mahaukaciyar matar taka. Ko da za mu samu sukuni mai zaman aure ni da kai.
Ke a tunaninki idan kuka tara jama'an za ku ci riba ne? Lalle kina wasa da abin da zan iya kizawa. Da sannu zan mai da ku abin kwatance a dinga tsine muku a gari har sai kin dawo cikin hayyacinki.
Dan Allah, dan annabiki, ni da ke dan halaka fasa.
Kinga a ni bana so. Bana so a ja hankalin jama'a zuwa gidan nan. Ni bana son tiriri. Saboda ki zo mu je a zauna a sasanta.
Kaga malam, sulhu ɗaya ne kawai, ka biya ni kuɗi na.
Zan biya ki kuɗin naki idan mun je.
To mu je.
Ku je, ni ina nan babu inda za ni.
Kinga, dan Allah dan annabi ki zo mu tafi. Ba na so ku zo ku rikita min hankali, ku sa hankali na ya fita daga jikina.
Saboda me? Gaya min wani lokaci za mu ɗauka a cikin gidan kafin mu fara zaman aure da kai? Saboda wannan shashashar matar taka, to ba zai yiwu ba, na gaji.
Ni kike kira shashasha?
Lalle ko yanzu zaki ga shashanci a cikin gidan nan.
Kin ga, kin ga? Na ce ki bari mu je gida mu zauna mu sulhunta. Duk wani abin fa laifin ki ne. Laifin ki ne. Tun ranar farko da kin bari na fitar da ita, na mai da ƙofa na rufe, mutanen unguwa ta zo ta yi ta ihu sun yi gaba da ita. Kin gani wannan aida bai faru ba. Ba ki kika jawo ba? Sai kika sare min gwiwa, kika zo kika bita, kika tafi tare da ita. Duk ba abin da ya jawo wannan abin ba kenan?
A zo a tafi. A zo a tafi.
Mu je.
Shikenan, naji, amma na san abin da zan yi, mu je.
Malam, ba fa zama za ka yi ka yi shiru ba. Tunanin ya za a yi ka samu mun kuɗi na ya kamata ka yi.
Kin ga za ki gyale ni, tunani nake yi.
Tunani? To ka yi ka gama tunanin sai ka ban kuɗi na.
Kin gane, zan sa rabin gidan nan a kasuwa in biya ki kuɗin ki.
To ai wannan gidan ko ka sai da shi ba zai kai miliyan 2 ba.
To shikenan, zan biya ki abin da na biya ki, daga baya na cika miki sauran.
A ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi za ka dinga biya na da kaɗan kaɗan ba. Malam, kaga kuɗi na fa nake so duka.
Idan lokacin yayi, duk abin da kika gani ke kika siya wa kanki.
Wannan ba magana ba ce. Idan har ka sai da gidanka yanzu, to za ka yi nadama a nan gaba.
To wani zaɓi nake da shi?
A'a, linzami da wuta maganin sangartaccen doki. Ka sake ta mana.
In sake ta?
Kwarai kuwa.
In karɓe mata kuɗi in yi aure sannan in sake ta? Ka ko san abin da kake cewa?
Ah, to, ta fitine ka, ta hana ka rawar gaban hantsi, ta hana ka cin amarcinka. Me ya kamace ta?
Gaskiya ba zan iya sakinta ba. Wannan magana kuɗin ma fa da ake, ba dan kuɗin nan ɗaukan sa ne na je na auro wata matar ba. Ina tabbatar maka da cewa ba ta yi magana ba.
To shikenan, haka ne. To me zai hana ka ɗauki amaryar taka ku bar garin nan, idan komai ya nutsa sai ka dawo.
Kai, yanzu kai kana tunanin wannan ita ce mafita? Kai dai wallahi kana da matsala. Ina gaya ma cewa ka taimaka min ka nemi min mafita, kana ka gane ni ka nemo min dalalai su gidan nan nawa. Shikenan.
Cap. Rana zafi wa inuwa ƙuna.
Eh, mun duba gida wallahi. Kuma ko ina da ina yayi.
Yanzu kaga can wajen nan ma ai normal ko?
Eh, a normal ne wajen. Wajen ba ka da matsala da shi.
Wallahi.
Yanzu idan za a yi wa gidan nan farashi nawa kuke ganin zai?
Ito, gidan naka dai bai wuce miliyan 3 ba.
Miliyan 3?
Kwarai kuwa, in ma ya wuta kenan fa. Amma normal price 2.5 ne.
2.5?
Eh.
To gaskiya zan yi shawara. Idan ni shawara na
Okay.
Shikenan, to ba matsala. Yawa.
Okay, ba damuwa.
Ba matsala.
Na dai ji komai. Gida ya ƙara tsada ko? Naira miliyan 3.
To ai ko biki saurara ba kin san ni ba cutar ki zan yi ba ko? Me na laɓewa? Ki ba nan da sati guda. Zan baki kuɗin ki.
Nawa za ka bani?
Ni yanzu na san nawa za a siyi gidan? Ki bari mana in ji nawa za a siyi gidan sannan mi magana nawa zan baki.
Kaga, to gaskiya ni ba zan yadda ba. Ba zan taɓa yadda ka tsakuro wasu 'yan kuɗaɗe ka ce za ka bani ba. Sai dai a yi wa gidan nan kuɗi na saya a yi rubutu.
Gidan nawa za ki saye?
Eh mana. To, na ga tsakanin iyaye da yara ma akwai ciniki, balantana miji da mata.
In ke za ki siya, ko zan rage miki ba. Saboda haka miliyan 1.5 nan za ki ɗauka ki bani.
Sai dai na siya gidan miliyan 3, in ya so daga baya na cika maka miliyan 1.
Gidan nawa za ki siya gaba ɗaya? Na lura dai kawai dai ba kya so ki gani da gida.
So dai nake na ga ba bashin kowa a kanka.
Gaskiya ba zan sai miki da gidana gaba ɗaya ba.
Lalle kam. Wallahi ba zan yadda ba, sai dai ka biya ni kuɗi na gabaki ɗaya.
Haka ke so?
Kai ma abin da ya kamata ka so a yi kenan domin a zauna lafiya.
To shikenan, tunda kin ce haka zan saya miki, amma kuma ina so ki san cewa sai dai fa ni ma ki biya ni miliyan 1 ta gaba ɗaya lokaci guda, don ni ma ba zan biyo bashi ba. Idan kuma so ke ki gani na ta gayyara, wallahi kin yi ƙarya, ba zan ta gayyara ba.
Ba burina ba kenan. Burina naga ka sauke nauyin da yake kanka don kar ka mutu a zo fita da gawanka a ce sai ka biya bashi.
Gaskiya ba zai yiwu ba a ce saboda wannan abin za ka rabu da gidanka.
Kin ga ki haƙuri. Zan bar mata gidan. In ya so ya kasance na biya ta, kin ga sai mu samu kwanciyar hankali mu koma gidan mu je mu ci gaba da soyayyar mu.
Ɗan ragowar kuɗin kuma da za ta bani sai nemi hanyar zan yi daga juyawa.
Kai, kai. Wai ya bayanin wannan kwangilan naka ne har yanzu bata fito ba ne?
To kwangila dai har yanzu muna sa rai in Allah ya da ta fito.
Allah ya sa. Amma gaskiya ko tun da nake a duniya ban taɓa ganin mara mutunci irin matarka ba, wallahi bata da mutunci.
To ya za a yi? In Allah ya haɗa ka da mara mutunci ai sai ka yi haƙuri kawai. Ga wajen shi sai kusa.
Ga takarda.
A'a, yaya ka ijiye a wajenka tukunna. Ga kuɗin nashi.
Ga cikon kuɗi. Ni zan koma.
To, yaya ka gaida su Umma. Ka ce ina gaida su.
Salamu. Sai an jima. Ka tashi lafiya.
Allah ya sa. Gaskiya Sakina, duk inda mara kirki ike kin wuce nan. Haka kawai ki zo ki saya gidan mijinki ki bashi ba shi da ko tubali saboda takamaki kina bin sa kuɗi. Ai ko wani ne yake bin sa kuɗi na tabbata zai masa lamani, balle ke iyalinsa.
Kada Allah gafara can. Me yasa lokacin da ya ranci kuɗin nawa baka ce bai yi adalci ba sai ni yanzu kake gaya min?
Insha Allahu wallahi sai ya gida wanda ya ci uban wannan gidan naki.
Wannan da kike ganin shi ba shi da wani burin da ya wuce ya tara mata a cikin gidansa. Sha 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 kawai.
Ga kidan sha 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 wacce bata san abin da take yi ba.
Kin san Allah kar ki sake ki zage ni a cikin gidana. Wallahi idan kika ce zagi na zaki yanzu sai na saita ku ga baki ɗayan ku ku fita ku bar min gidana.
Kwantar da hankalinki, ai yanzu magana ta riga ta ƙare, za mu tattara ina mu ina mu bar wannan gidan naki. Amma ina son in gaya miki cewa kar ki manta yau ni amarya ce, za mu shiga ɗaki sannan mu tura ƙofa mu kashe wuta kuma.
Ai, sabuwar amarya. Ke ce baki san shi ba, amma ni ya riga ya zama mun ruwa da jinin da yake cikin jikina. Allah sa idan kun kulle kofan kar ya fito yana tsaki.
Dama haka Sakina take.
Wallahi ta fi haka, kuma duk shi ya jawo mana saboda me zai je ya karɓi kuɗin sa ya auro wanda da shi. Ni ban ce haka ba, da ya je a yanda yake mun je mun yi auren mu cikin zaman lafiya cikin mutunci da ya fiye mana wannan cin mutuncin da ake mana a gidan nan.
Kin ga yanzu ne na biya ta kuɗin ta.
Eh, amma kuma ka rasa gidanka ba?
To rasa gida akai naka fara rasa gida? Mutum nawa ne suka sayar da gidansu? Daga baya kuma Allah ya hore musu, daga baya Allah zai iya hore min gidan ma da yafi wannan. Wannan ba komai ba ne.
Kaga ni fa ko zaman gidan nan ya ishe ni saboda ba na ƙaunin ƙara ko da minti ɗaya a cikin tunda an riga an gama duk abin da za a yi. Kaga tashi mu tafi.
To ai ni ma kai na dama abin da ke jira kenan, ki zo mu tafi.
Tare dai tun kafin ta zo ta mai da matar ka filan yan karta, dan na ga da alama hakan zai faru. Kin ga ɗauko mu sa mu je in kai sai in sauke ku.